Uwa ba wanda take so irin ɗanta, ba wanda take so kuma ɗanta ya aure, ko ba wanda take so irin ɗanta ya aure ya kyautata wa matar don a yabe ta a duniya cewa ɗanta yana da kirki. Amma in kaga uwa ta kafe akan sai ka saki mace, ko ta kafe akan ba za ka auri mace ba, to a ja ta gefe a tattauna da ita. Saboda mata suna samun labarin tsegumin da ku samari ba ku samu ba. Allah. Yanzu kaga wani da babarsa ta kafe akan ba zai aure yarinya ba, akai akai da matan nan ta faɗi me ta yi shiru, ta ce ta kawai dai ba zai aure ta. Da muka ga duk wannan bai yi ba, sai muka samu wata dattijuwa muka ce ta je ta same ta a ɓoye a irin gulman nan na mata, ta bugo mana cikinta ta ce. To da ta ga ta yadda da ita, ita ce ai ba na son in faɗa ne saboda shari'a, amma yarinyar an ta taɓa yin ciki aka zubar. Ta ce amma ba zan faɗa a gaban jama'a ba saboda za a ce na yi ƙage, kuma su iyayen sun sani, shi kuma yaro bai sani ba. Ka gani? Ko kuma su ce akwai maita. Mayu ne, kasan mata da akwai mayu ne, kakar kakarsu can ta taɓa kama wata a gidan biki, sai su riƙe wannan tarihin. Kai nan ka zo ka ga 'yan sakandire kana so, kana ta soyayya ko nan ya maruru ya waye, su kuma can suna bin wancan irku da sas, suna bin jini da nasaba, jini da nasaba. Wata ran kuma kace ta faɗi dalilin, sai ga dalilin ba wani dalilin arziki ba ne. Yanzu wata da ta kafe ba za a auren ba, da muka lashe ta muka ji, sai ta ce to mu yanzu fi sabilillahi yana ba fulatani ya je ya auro ba barbariya, kanka ji wa dan Allah. Da muka ce au, kuma wannan abin haka ma za a yi, ashe ba ma dan Allah ki kana ba. Wai ai su Fulani da Hausa Fulani ake cewa, ba Hausa bare bari ba. To za ka yi ta kaga wannan shirme ne wannan, sai a ce mata a ba to baba ai ke ma ba ki zo da jawabi na gaskiya ba. Wata kuma da ta ce kayan auren, da aka bincika sai aka ga wai ashe an taɓa yin faɗa a cikin dangin ita wannan babar yaron, to ƙawar ƙawar babar shi yaron ne, to suna faɗa da ƙawar babar tasa. Ita kuma ƙawar babar tasa da ta ji za a auren, sai ta samu ita kuma ƙawarta ita ce babar yaron, ta ce yanzu muna faɗa, ba fa ita take, ita ba uwa yaron ce take faɗa da ƙawarta ce ta zo ta ce mata yanzu ke yanzu duk a yadda muke da ke, amma wancan muna gaba da ita, kuma wai har ɗanki ya auri yarta. Ita kuma sai ta shigarwa ƙawarta gabar da ake da ƙawar yaron, ta ce ba za a auren mu. To wannan da Allah a saurare ta, ka gani? To wani abin idan uwa ta faɗi dalili sai ka ga dalilin ba na gaskiya ba ne, ba na shari'a ba ne, nasu ne kawai na mata. Wani abin kuma in kaga ta dage akan aka bi ta lulluɓe, sai a ga wani abu ne ya faru wanda ba sa son ya shigo cikin zuriyarsu ko cikin danginsu. Wani ma kuma da aka binciko, ashe yarinyar ma ba ta da uba na halal, ita tana da tarihi uwar shi wata wacce ta riƙe ta ba ita ta haife ta ba. To kaga duk irin waɗannan su mata suna da wasu labarai wanda ba za ka je su a social media ba, amma akwai wata shabaka tasu ta ƙarƙashin ƙasa wanda suke ji riƙe abubuwa da su, wani abin na daidai, wani abin ma na daidai ba.